Nan ma ya kamata in yi wani jan hankali akan mutuwar wannan da ake cewa Kamal Aboki, wani ɗan wasan comedy da ya rasu, ina ji a hanyar Maiduguri kamar yadda suke faɗa. Farko dai Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. An samu wani malami ya yi masa nasiha, nasiha ce mai kyau sosai, saboda akwai hikimar da wani lokacin idan abu ya faru akan samu gabar yin wa'azi. Sai dai mutuwa irin wannan ta mutum musulmi mai kalmar shahada, mai la ilaha illallah, an fahimta, ya cewa la ilaha illallah, ai ba wani mutum duk duniya da zai masa hukunci da wuta ko aljanna. Wannan sai dai mutum jahili ne, bai san me yake yi ba. Dan yana yin fim baya nuna ba zai shiga aljanna ba. Mu wannan shine ra'ayinmu. Dan yana aikata wani abu na sabo, wannan rahamar Allah tana da faɗi da yalwa. Allah in ya soye masa rahama, in ya soye masa azaba. Ba nawa ba ne azaba ba ko rahama, ba naka ba ne ba, baya hannunka, baya hannuna. Abin da nake son na ja hankali akai abu uku ne. Abu na farko shine, duk mai sana'a irin tasa, in zai bari ya fi kyau, in ba zai bari ba to ya tsaftace sana'ar tasa. Na farko ya kauce mukhalata, alaƙar da za ta sa ya yi mu'amala da matar da ba tasa bai kauce wannan. Saboda wallahi al'azim, wannan abin da muke gaya wa duk masu irin wannan abin soyayya ce. Wato subhanallah, yanzu da za ka dawo da Kamal Aboki duniya ka ce comedy, wallahi ba zai ba, saboda yanzu ya san waye Allah. Allah ya kalli sammai da ƙasa ya ce, ban halicce su don wasa ba.
Masu saurare, barkanmu da wannan lokaci. Barka da jimirin sake kasancewa da ku a wannan tasha ta mai albarka, wato mai suna Sabon Tashi TV. Masu saurare, muna roƙon ka wannan ne zuwan ka na farko, kar ka manta ka daure ka danna mana subscribing, kana kuma ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen masu tushe da asali gami da sabbin bidiyoyi da zarar mun ɗora. Muna muku godiya sosai da kasancewa da kuke da mu a kowane lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato mai suna Sabon Tashi TV. To masu saurare, shahararren babban malami ya fito ya yi cikakkiyar faɗakarwa akan wanda suke cewa sana'ar harkar fim ba ta da kyau, ko kuma wanda suke faɗa suke cewa wannan marigayi, wato mai suna Aboki, Kamal Aboki, wanda Allah ya masa rasuwa wancan satin kenan, inda ya fito malamin yana cewa ai abin da suke yi daidai ne. Nan ma inda kun ji da bakin ku, wani shi wani malami ya fito ya ce wannan abin da suka yi bai su kyauta ba. To masu saurare, za mu kama ƙarshen wannan bidiyon namu, sai Allah ya ƙara haɗa mu a wani bidiyo na gaba. Mun gode.